To zaka sha mamaki, ko gurin gwamna zaka je. Saboda haka mutanen nan da suke so su ga gwamna akan wannan issue ɗin, ga sirri nan su ɗauka, kowa ma ya je kan buƙatunsu. Allah zai musu insha Allah. Allah ya datar da mu. Wannan lokacin da kake da wata buƙata a gurin wani, zaka je ka karɓa, ko wani alƙawari ya maka kuma kana jin tsoron kar ka je ya ce maka a'a ba yanzu ba, ko ya nemi maka dai hanya hanya akan alƙawarin, ko kuma ba alƙawari ba, ɗan uwanka ne yana da shi, kana da wani abu da kake so ka tambaye shi ya taimaka maka. To shine ake yin wannan aikin, amma a hanya sanda ka kama hanya. Wato ko da zaka je gurin wani neman wani abu, to nemi abun gurin Allah ta kan shi mutumin. Yawwa, saboda zukata suna hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko wanda baya yi ne, in Hakimu ya so sai ya juya zuciyar tasa dole ya maka. An fahimta? Shine hikimar irin waɗannan ayyuka. Na tafi in ce wane ya taimaka min da kaza da kaza da kaza, to amma sai in nemi taimakon gurin Allah. Yawwa, sai in nema gurin Allah, Allah taimaka min ka yadda wane da zan je gunsa ya min kaza ya min kaza. To shine ake yin irin waɗannan ayyukan. Ko kuma alƙawari ne, ko wani sa hannu ake so a yi, ko ɗaukan aiki, da duk wata buƙata da za a je gurin wani, ko lecturer ne a jami'a za a je neman wata alfarma gurin shi, neman wani ɗauki haka, to da makamantan wannan. Wannan duk ina ba da misalai don ka gane inda ayyukan za su shiga insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan aikin za a yi shi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Wannan aiki yadda ake, sanda ka shirya kai wanka zaka tafi gurin mutumin, to zaka yi alwala. Idan kai alwala, in ka kama hanya tafiya gurin wanda zaka je neman buƙatar, sawa'un akan abin hawa kake, babur ko mota ko keke, ko kuma a ƙafa zaka tafi, to abinda ake so a wannan hanyar da zaka tafi gaba ɗayanta har ka je, wannan salatin zaka dinga karantawa. Shi zaka yi ta karantawa, ba kuma adadi ake zaka yi ba, a'a, yi kawai zaka dinga yi har ya zama shine abokin tafiyarka a hanya. To wannan salati, na san na ba da aikinsa a baya, wasu sun san shi, to amma dai za mu rubuta shi a channel ɗinmu na WhatsApp. Jiya Allah ya sa ido na ya kai kan wasu masu ƙorafin sun kasa shiga channel ɗin nan. To wataƙila wasu ko ba WhatsApp ɗin a wayansu, amma dai na yi wani bidiyo wanda zai nuna muku yadda ake shiga gurin. Wani abun kuma sai ka tuntuɓi wani sai ya taimaka maka insha Allah. To ga salatin, za mu rubuta shi a channel insha Allah. Allahumma salli ala, za kuma mu sa link ɗin channel ɗin again. Wasu in an sa suna gani suke shiga, suna ta shiga, wasu kuma sai su ta cewa su sun kasa shiga. Na sha faɗa a daina turan da lamba a ce wai a saka, ba lamba ake shi, mutum shi zai sa kansa. Ni ma ban isa in sa wani ba, dai mutum ya shiga da raɓin kansa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salata abdin daqat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri asrari Bismillahir rahmanir rahim. To wannan salatin za ka yi ta karantawa, ko baka haddace ba ka rubuta ka riƙe a takarda, kana tafe kana ta yi, kana tafe kana ta yi har ka isa gurin. To za ka sha mamaki, ko gurin gwamna za ka je. Saboda haka mutanen nan da suke so su ga gwamna akan wannan issue ɗin, ga sirri nan su ɗauka, kowa ma ya je kan buƙatunsu. Allah zai musu insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.